Yara kenan ana cin amana ku tunda wannan ga ɗiyan kowa ne. Kuma da na zo ai na yi reviewing cisuwa ko? To.
Ko da ka zo ana cisuwa 240 kan mai 2.5 million.
Nan mai suwa 2.5 million.
Yanzu ya mode of feed yadda ake yi na abinci ake yi?
To gaskiya abincin contractor ɗin da ke
Waka contracting ne abinci?
Something, amma an dakatar shi for long tun lokacin da aka yi canji.
In kwamishina ka yi kuma abincin bai yi ba, saboda information da ne samu ba a ciyarwa. Kuma ba a cewa miliyan 2.500 ba za su ce inda an ka hito ana ba da nawa ne? A'a, wani 1.5.
2.5.
A'a, inda an ka hito 250 aka ba. 240 ake ba su. Ni kuma nan mai suwa miliyan 2.500. To don me aka cewa yara ba a yi musu abinci yadda ya kamata? Shi ne yanzu ba wai zakkuwa mun kai ba, harkar cisuwa ne. Wayan ga yaran marayu ne. Kuma Allah ɗaya san inda wani zai kai. So ni abin da nika tunani, magana kwamishina ta cisuwa babu, ta tsaji a samu abin nan daga darakta nan ga famsek. To Allah a yi ƙoƙari a samu wadda za a yi contracting. Abinci saye za a yi a bata. In ya kama gwamnati za ta dinga biyan ta albashi, ko yi agreeing ɗin albashi ko wani abu da za a iya bata. Aikinta shine a bata abinci ta dafa ma yaran, amma zo nan a dafa abinci. A samu wuri inda za a yi musu kitchen.
Akwai kitchen, akwai kitchen, akwai inda ake dafawa. Ko jiya na zo na duba abincinsu. Shine ma na shiga can na ga ɗaki ya ruska. Nake tambaya me ya faru, suka ce tsawa da aka yi last week shi ya kawo wurin nan ya fashe. Na ce musu to insha Allah za mu kai kokenmu wurin mai girma His Excellency domin a zo a duba, don na san bai sani ba da ba a barin wurin nan haka nan. Jiya na tara su, magana da muka yi da su jiya kenan. Sannan sai toilet ɗinsu shi ma jiyan nan da na shiga na yi korafi sosai. Toilet ɗin wasu sun yi blocking. So shi ma duka yana cikin complaint ɗin da na ɗauka jiya, don na yi magana da su staffs ɗin duka, na ji korafin kowa kuma na tabbatar musu da insha Allah za a kawar da matsalar nan.
To SSG, wayan ga complaints ga commissioner ya kamata mu kai su. Amma tun da ba mu jiya ba, by tomorrow, first and foremost, wannan harkar toilet a gyara. Wannan ɗakin inda tsawa sai yi ma ɓanna a gyara. Maganar abincinsu, don in ba mu ci su, to akwai hakki zuwa gare mu a matsayin mu na shugabanni. Ya kamata a tsaye a tabbatar da cewa ana ci su. Wani bai san wani, bai san wani ba. Nan na ya sani. Saboda haka a tabbatar da cewa by tomorrow wannan dai harkar cisuwa a yi addressing ɗinta now. Harkar toilets ɗinsu da suke da damuwa da kuma wurin da yake abun nan a gyara. Yes. To shine nake so.
To, godiya muka yi.
Allah shi ƙara ma lafiya.
Shehu kana nan?